Bismillahir Rahmanir Rahim. Dukkan takalmi kashi na biyu. Bayan Allah, ba kwa magana ne? Ko kurame ne ku? Kallanta kawai suke, har yanzu babu wanda ya tanka mata. Suka kalle ta, suka juya suka kalli junansu. Sai ta ji hankalinta ya tashi. Ta yi ajiyar zuciya, ta ce, "Ya sunanku?" Barista Nuruddin ya dubi Barista Mu'azzam ya kifta masa ido, alamar kada ya yi magana. Suka ci gaba da sauraron ta tana ta magana ita kaɗai. Sai ta ji ta zama kamar wata mahaukaciya wacce bata san me take yi ba. Ta ji duk ta tsani rayuwarta. Ta tashi a sanye ta juya za ta tafi. Barista Mu'azzam ya ji tausayinta. Ya ce, "Aisha Farida, me yasa zaki tafi?" Ta jiyo da sauri ta dube su. Sai ta girgiza kai ta ce, "Ku yi haƙuri. Ban san na takura muku ba. Na shiga masifa ne. Na shiga kunci har na ɗimauce, ban san dalilin da yasa na zo wajen ku na dinga zazzago muku labari ba, bayan ba ku tambaye ni ba. Na gan ku kamulallu, don haka na zata za ku karɓe ni hannu biyu, ku bani shawara, don ban san abin da zan yi ba a nan gaba." Barista Ma'azami ce, "To da ki zauna. Shirin da muka miki don ba mu san ki ba ne, kuma ba mu san manufarki ba. Kin san duniyan nan abar tsoro ce. Bai kamata nan da nan ka yarda da mutumin da baka taɓa gani ba. Kuncin rayuwa ko mun fi ki shiga. Shi ne ma dalilin da ya sa muka fito nan, ko Allah zai sa mu ji ɗan sanyi." Ta dawo ta zauna a sanyaye yayin da take tuhumar kanta da laifin rashin hankali. Ta kuma ji haushin kuskuren da ta tafka. Daga ganin mutane bata san su ba, kawai ta zo ta zauna tana ta ba su labari. Ta faɗi sirrinta bayan ba a tambaye ta ba. Lallai dole su mata kallon sakarya. Ta tambayi zuciyarta, shin ko cutar taɓin hankali ce ta kama ƙwaƙwalwarta? Domin sanda ma ta zauna tana ta magana bata sani ba. Ma'azam ne ya katse mata tunaninta da take yi, yana faɗin, "Sunana Barista Ma'azam, abokina kuma Barista Nuruddin. Mecece takamaimiyar matsalarki? Menene dalilin da yasa kika fito daga gidanku zuwa nan a cikin daren nan? Na ga kuma ba tare da mijinki kika zo siyan kifi ba, kamar yadda nake ganin wasu ma'auratan Hausawa na yi. Me kika fito nema? Wani irin taimako kike nema daga gare mu? Kina so mu siya miki kifi ne? Ko kuwa kuɗin mota kike nema?" Dai murmushi, ta ce, "Gaskiya ne, na cancanci a tambaye ni, domin ban yi kama da mai kamun kai ba. A ruɗe na shigo nan, kuma yau ne rana ta farko da na taɓa zuwa nan. Ban san inda zan nufa ba, sai na hango ku. Kawai sai na ji a raina kamar na ga yayyena waɗanda za su iya taimako na, shine na taho wajen ku. Ko Allah zai sa ku ƙwace ni daga mugun ɗan sandan da yake son cutar da rayuwata." Barista Nuruddin ya dubi abokinsa ya tsuke fuska. "Kai, kada fa ka yayi mu mana ruwan dafa kanmu. Ka bar yarinyar nan ta kama gabanta. Me yasa zaka dawo da ita bayan ta yi niyyar tafiya? Ka cika kwashe-kwashe wallahi. Kamar baka san irin 'yan matan nan ba, 'yan kulob? Idan ba 'yar kulob ba, wace budurwar kirki ce za ta baro gidan iyayenta ta shigo wajen nan a wannan daren? Ka duba ka gani san unguwarsu, tun daga cikin gari zuwa nan fa. Zuwa tai kawai ta tsara mu ko ɗaya daga cikinmu zai ɗauke ta. Ke yarinya, ki kama gabanki, mu ba irinki ba ne. Ki je can ki samu 'yan uwanki irinki. Shawarar da zan baki kuma ita ce, ki koma makaranta don ki taimaki rayuwarki. Saboda yawon duniya babu riba sai asara. Kamar yadda kika ce mahaifinki ya miki wasiya kafin ya rasu." Aisha Farida ta yi dariya, maimakon ta ji haushi sai ta gyaɗa kai ta ce, "Gaskiya ne yayana, na ji daɗin shawararka kuma zan ɗauka insha Allah, zan yi amfani da ita." Sai nauyi da kunya ya kama Barista Ma'azam, ya ji kamar ya nutse a gurin, saboda ɓaramɓarama da abokinsa ke yi. Baya kara, ba kunya, balle ya ji nauyin maganarsa. Ya harare shi ya ce, "Haba Nuruddin, kai fa matsala ta da kai kenan, ku haɓa magana, ba ka tauna ta. Ka bari ka ji uzurinta mana, idan ka gama jin inda ta nufa sai ka yanke mata hukunci. Kamar ba lauya ba? Ai sai ka gama sauraron labarinta tun daga farko har ƙarshe, sannan ka gama jero mata tambayoyi ta gama amsawa, ka kula da inda ta nufa, sannan kai mata nasiha, ba faɗa ba. Yanzu da a kotu muke sai ka faɗi shari'a. Dan kawai kana jin haushi sai ka huce akan 'yar mutane? To ba ita ta karzo man ba, kuma kora ta ya ba a bata ba." Aisha Farida ta yi ƙarfin hali ta ce, "Babu damuwa ai. Laifina ne dan ban yi kama da mai kamun kai ba. Tunda ba a tambaye ni ba na zo na fara muku surutu. Na san ba a san mace mara kamun kai." Barista Ma'azam ya girgiza kai. Ya ce, "Zuwanki nan ba laifi ba ne don kin zo kin zauna a kusa da mu. Kujeru ne a jajjere, kowa zai iya zuwa ya zauna. Da kika zo kika same mu kuma kin mana sallama, duk da kafin mu amsa har kin zauna. Dama kuma kamata yake gabatar mana da kanki, kuma kin yi haka. Sai kuma kika zarce da bamu labari, shine abin ya ɗaure mana kai. Kallon juna da kika ga muna yi, ina tunanin ya san ki ne, shi ma yana tunanin ko na san ki ne. Aisha, ba ni labarin takamaiman abin da ke damunki.
Mu ma nan da kika gama matsala ce take addabar mu. Ki saki jiki ki faɗa mana, mu da ke sai mu taimaki juna da shawarwari. Barista Nuruddin ya fusata, ya miƙe tsaye ya dubi abokinsa ya ce, Malam, idan ka gama ka zo ka same ni a cikin mota mu tafi. Dan ni ba zan iya zama ina sauraron wannan shirman naku ba. Ban san da ka zama mara aji daga haɗuwa da 'yar tasha sai ka zauna kana ta hira da ita ba. Kana baza sirrinka. Idan ta ji matsalar taka me za ta yi maka? Ita ma bata san yadda za ta yi da kanta ba balle ta ba wani shawara. Kuma kada ka sake ka ambaci sunana a cikin labarinka. Kai dai ka faɗa mata naka kai kaɗai. Ya juya a fusace ya tafi bai daina faɗa ba. Yana tafe yana magana yana wurga hannuwa har ya fita daga cikin gate ɗin. Aisha Farida da Barista Mu'azzam suka bi shi da kallo har sai da suka daina hango shi. Ta sunkuyar da kanta ƙasa sai hawa ya fara zubowa daga idanuwanta. Karki kuka Aisha, ki mai da komai ba komai ba. Ke ce fa kika gama bani labarin cewa zaki iya zama da kowane irin mutum a duniya. In ji Barista Mu'azzam. Sai ta yi murmushi, ta shiga goge hawayenta, sannan ta ce ko kusa ban damu ba, ban ji haushi ba. Kawai dai abokinka ya yi min kallon ballagazar mace, ‘yar tasha, ‘yar kulob, karuwa fa kenan. Shi ne mutum na farko a rayuwata da ya taɓa jifata da waɗannan mugayen sunaye, saboda bai san ni ba. Sai dai ina fatan ya san ni nan gaba. Barista Mu'azzam ce to ki yi haƙuri ƙanwata. Ci gaba da bani labarin rayuwarki. Ina jin daɗin sauraron ki. Haƙiƙa Aisha Farida labarinki ya kai matuƙa gurin tausayi. Na yi kuka sosai. Rabona da irin kukan nan yau kimanin wata 8 kenan. Tun rasuwar yayata Nafisa Mamawa. Kin sa ni cikin tausayinki. Magana da nake miki a yanzu haka na kasa tsayar da hawayena. Ki taimaka ki bani labarin ci gabanki da ɗaukakar da kika samu ko zan samu sukuni a yau. Wallahi na yi matuƙar tausaya miki. Babi na biyu na labarina. Da na ƙarasa makarantar firamare sai yayana Hussaini ya kai ni wata makaranta a wajen Sabon Gari na zana jarabawa kuma entrance ta shiga makarantar federal. Allah cikin ikonsa sai na ci jarabawar, aka tura ni makarantar da na zaɓa wato FGC Kano. Ya yi min siyayya iya ƙarfinsa ya kai ni, ya bibiya dukkanin kuɗaɗen makarantar da aka buƙata, ya dawo gida ya bar ni a can. Na yi kuka saboda rashin sabo, gashi ban san kowa a makarantar ba, amma daga baya na saba da ɗalibai 'yan uwana, sai na fara jin daɗin rayuwata a makaranta. Jama'a na so na saboda yadda nake da fara'a, ladabi da son aiki. Ba na ƙiwa, don haka kowa yana son ya ja ni a jiki, saboda ina da matuƙar tsafta. Na yi suna a makarantar, nan da nan malamai suka sani saboda ƙwazona da wayo, ga iya magana. Na gama aji 3, hutun da za mu shiga aji 4 aka cire ni. Abu ya ci tara, hidimomi sun ƙaru, yayana ba zai iya ci gaba da yi min siyayya kuma da biyan kuɗin makaranta ba. Kasancewa shi ma ya hayayyafa, dan a jajjere babu ƙaƙƙauta Abida take haihuwa. ‘Ya'yanta na farko ma 'yan biyu ne maza, Abubakar da Umar. Sai ta haifi mace Masa'uda, ga wani cikin a jikinta ko yaye ta goyon ba ta yi ba. Ga kuɗin haya ya ƙaru, cefane ya ƙaru, farashin abinci ya ƙaru, gashi an ƙara kuɗin makaranta ya kusa ninka na da. Dama duk sanda zan koma makarantar sai ya ciyo bashi kafin ya harhaɗa in tafi. Ya kira ni ɗaki ya zaunar da ni, ya yi min bayanin halin da ake ciki. Sai ya bani haƙurin cewar zai mayar da ni makarantar gwamnati ta 'yan mata da ke Shekara. Dole na koma makarantar Shekara na ci gaba da karatu daga aji 4. Sai na zama zakaran gwajin dafi. Na fi kowa ƙoƙari, saboda na samu horo a FGC wajen yaran ƙabilun da ba sa jin Hausa da yaran Hausawa da suka samu horon Turanci daga firamare. Ajin kimiyya na shiga, wato science class, har Allah ya kai na aji 6 aka bani shugabar ɗalibai. Duk wata gasa ko muhawara ta Turanci tsakaninmu da wasu makarantun, ni nake tsayawa makarantarmu. Idan bana nan babu abin da yake tafiya daidai. Shugabar makarantarmu tana alfahari da ni, kullum tana kwatance da ni saboda ƙoƙarina. Da muka gama makarantar ita da malamai sai da suka yi takaicin rashina, saboda ba a samu madadina ba. Bayan gama makaranta ta da wata 3, yayana ya harhaɗa 'yan kuɗaɗensa, ya bani kuɗin mota da guziri na zuwa Shagamu. Saboda duk sanda suke zuwa shi da matarsa da 'ya'yansa, ni ina makaranta ba a zuwa da ni. Tsofaffin abokan hirata sun gaji da tambayata, wasu ma duk sun mutu. Haka wasu daga cikin yayyina sun mun mutu, duban ji ba. Sai dai ina samun saƙon ƙanwata akai-akai, don duk sanda ta samu mai tahowa Kano sai ta bayar an kawo min. Ta shaida min cewar an cire ta daga makaranta tana sakandare aji 3, an mata aure saboda rashin kuɗi. Ni kaɗai yaya Hussaini ya saka a mota zuwa Shagamu. Da na isa garin Shagamu a tasha na hau a caɓa zuwa gidanmu. Ban manta hanya ba. Da zuwa na 'yan gidanmu ba su shaida ni ba, sai daga baya suka gane ni. Sun ga na girma, na yi kyau. Duk da rashin wadatar da muke ciki a Kano, sai na ga na fi su kyawun gani.
Cikakkiyar lafiya da gogewa. Na zagaye dangi na kusa da na nesa har sai da na ji ƙafafuwana za su gutsire saboda yawansu. Na ziyarci gidan ƙanwata da ke Agege a Legas don a nan take aure. Rayuwarta abin tausayi.
Gida ne na haya mai ɗauke da ɗakuna fiye da 20.
Yare kala-kala kamar Hausawa, Yarabawa, Ibo da wasu yarurrukan daban-daban. Banɗaki ɗaya jal, tun da asuba ake fara layin shiga banɗaki. Mijinta Iliyasu shi ma ɗan Shagamu ne, amma a Legas yake facin taya. Ita kaɗai ce sana'arsa, ‘ya'yansu biyu a lokacin. Saboda tausayin halin da na same ta, kusan dukkanin kayana na sawa na bata kyauta, sannan na haɗa mata da mayafai, sarƙoƙina, takalma. Guda ɗaɗɗaya na rage wa kaina. Duk kuɗaɗen da na samu na bata. Kuɗin komawa ta Kano kaɗai na ware. Muka sha kuka sosai da na zo tafiya. Kukan da muke na tunawa da iyayenmu da kuma kukan rabuwa. Don mun san za mu daɗe kafin mu sake haɗuwa. Na dawo Kano jakata ƙwalam, babu komai, don na rabar da kayana kuma da masu kyan dama na tafi. Tsummo karan tsofaffin yagagun kaɗai na bari a gida. Haka na zo na dinga ƙarancin kayan sawa, duk sun yayyage. Don haka na daina zuwa taron biki da gidan ƙawaye. Abida ta yi ta min faɗa, ta ce na yi garaje, ai ba a haka, tunda na san ban ajiye wasu ba, kuma babu mai ɗinka min, bai kamata a ce na rabar ba. Idan fita ta kama ni dole sai dai in ari kayan Abida in saka in je, ina dawowa in cire mata. Abinka da cakuɗi, zaman saka ido, kowa na kula da shige da ficenka. Gulmammaki iri-iri, bayan zunɗe da yafice zaka ga ana tai mana. Abin ya kai har suka dinga kiran 'ya'yan Abida suna bugun cikinsu, suna tambayar su wai ina kayana suka ga ina aran na Abida. Irin wannan gutsiri tsoma sai ta wuce kan matan gida ta koma wajen mazajensu. Su kuma suka tsegunta wa yayana Husaini. Suka ce masa wai bai dace in dinga aran kayan Abida ina fita ƙofar gida ina tsayawa da samari ba, ina yawo da ƙawayena a gari. Idan ba a lura ba in a duhu ne sai a zaci Abida ta fara bin maza ne. Suka yi ta zuba masa bayanan da dole hankalinsa ya matuƙar tashi, ransa ya mummunan ɓaci. Ya shigo ɗaki ransa a ɓace ya same ni a kwance, ya ce min in kira Abida ita ma ta shigo nan ɗakin yana da magana da ita. Muka zo muka durƙusa a gabansa muna karkarwa saboda yadda muka ga ransa a ɓace. Gashi mutum ne mai zafin zuciya. Ya umarci Abida da ta faɗa masa gaskiya, kada ta kuskura ta yi masa ƙarya akan abin da zai tambaye ta. Haka ni ma ya gargaɗe ni kafin ya mana tambayoyin. Muka yi masa alƙawarin za mu faɗa masa gaskiya, ba za mu masa ƙarya ba. Cike da fargaba mai tsanani muke sauraron abin da zai faɗa mana. Ya ce, "Abida, da gaske ne Aisha Farida tana aron kayanki ta saka ta fita yawo a gari?" Sai Abida ta dafe ƙirji tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya daka mata tsawa mai firgitarwa. "Ki bani amsa mana." Nan da nan ta fara hawaye, jikinta na karkarwa ta ce, "Eh, haka ne." Sai ya kai mata mari har sai da ta faɗi ƙasa. Cikin fushi ya ce ta haɗa kayanta ta tafi gidansu. Na rushe da kuka na dinga roƙarsa ya yafe mata. Ba laifinta ba ne, ni ce na tambaye ta. Ni ma ɗin kuma ya yafe min, daga yau mun daina ba za mu ƙara ba. Sai ni ma ya rufe ni da duka, yana ta ɗumata, yana tattaka ni da ƙafa kamar zai kashe ni. Munafukan matan gidanmu suka zo suka ƙwace ni da ƙyar. Ransa ya matuƙar ɓaci, sai faɗa yake yana zagin mu, wai sai mun harhaɗa kayan mu mun bar masa gidansa. Ana ba shi haƙuri kamar zuga shi ake, da ƙyar ya haƙura ya ƙyale mu, amma tun daga lokacin baya raga mana. Komai muka yi sai ya hantare mu, sai harara ko da yaushe. Sai na daina fita ko ina, ko da yaushe ina faman ɗinka kayana da suka yayyage da zare da allura. Abida ta samu mijinta a ɗaki ta ajiye masa abincinsa, sannan ta durƙusa ta gaishe shi. Ya amsa da ƙyar cikin fushi. Bata damu ba, ta zauna a kusa da shi ta ɗauko mahuci tana masa fifita. Sai ya mata tsawa wai baya so, ta tashi ta fita ta bashi waje. Cikin lallausan murya tana zubar da hawaye ta ce, "Ka yafe mana laifukan da muka maka. Mun yi kuskure. Fushin da kake da mu ya hana mu sukuni. Ba ma jin daɗin rayuwarmu. Rayuwa ta mana ƙunci. Dan ban faɗa maka halin da ake ciki ba ne, saboda ina tsoron kada ranka ya ɓaci. Ashe da na faɗa maka ma da zai fi sauƙi. Aisha Farida ce ta rabar da kayanta kakaf a Shagamu, saboda tausaya masa da ta yi ta gansa cikin tsimma. Shi ne ta dawo ba ta da kaya sai ya gaggo. Don haka ba ta iya fita wajen ƙawayenta. Shi ne nake ba ta aron nawa tana sakawa, kuma tana dawowa take cirewa. Ban san abin da 'yan gulma suka faɗa maka ba har ya jawo ranka ya ɓaci ka ɗauki matakin fushi a kanmu." Sai ya shiru yana sauraron ta. Can ya ce, "Ai duk laifinki ne. Me yasa ba za ki faɗa min halin da ake ciki a gidana ba? Har sai da wasu suka faɗa min a waje. Kin san irin zaman da muke da 'yan gidan nan. Zaman saka ido ne. Duk shige da ficen mu akan idonsu. Ashe gaba ɗaya lungun nan gulmar ku ake, shi yasa raina ya ɓaci." A take ya bata ₦2,000 ya ce ta je ta bani in siyo atamfofi guda biyu 'yan ₦800 800.
In yi ɗinkin 200 biyu. Abida mace ce mai haƙuri da tsananin wayo, kuma ta iya zama da mijinta duk zafin zuciyarsa. Tabbas macen da ba ta da haƙuri da wayo ba za ta iya zama da shi ba. Sai gashi da kansa ya yi nadama abin da ya mana, ya ji kunya, ya zo yana ta lallaɓa mu. Saurayina guda ɗaya ne nake kulawa mai suna Musbahu. Lungunmu ɗaya da shi, kuma kowa ya san mu tare. Yana so na sosai, ni ma haka, saboda yana kula da ni. Dan sanda na gama sakandare yake son ya aiko gidan mu a zancen aure, amma aka samu matsala daga gidansu. Mahaifiyarsa ba ta so na. Wai 'yar ƙanwata take so a musu auren gida. Shi kuma ni yake so a aura mai. Mahaifiyarsa ta tsane ni haka kawai. Ko a hanya na gaishe ta ba ta amsawa. Shi yasa na daina zuwa gidansu. Dan da ina zuwa wajen ƙanwarsa Jamila, ƙawata ce, ajinmu ɗaya a shekara. Musbahu ma ya ji labarin dukana saboda aron kaya, sai na ga ya siyo min leshi guda ɗaya da atamfa ɗaya, ya haɗa min da 500 kuɗin ɗinki. Sannan ya min faɗa akan daina ɓoye masa sirrina, saboda yadda yake so na a ransa, matsala ta ai matsalarsa ce. Ya ce duk sanda na shiga matsala in faɗa masa, ko ba shi da kuɗi zai ciwo bashi ya kawo min idan har bai fi ƙarfinsa ba. Ya ci gaba da bani haƙuri akan halin da yake ciki shi da mahaifiyarsa. Ita ta hana shi ya turo gidan mu zancen aurenmu, kuma ya umarce ni da mu ci gaba da addu'a har Allah ya karkato da zuciyar mahaifiyarsa ta ji tana so na, sai a yi auren da ni. Sakamakon jarabawar mu na sakandare ya fito, na ci credit 8, geography ne kaɗai na ci pass, shi ma dan a ranar da muka yi jarabawa ba ni da lafiya ne. Sai Musbahu ya ce zai samu kuɗi ya siya min fom ɗin JAMB saboda in wuce jami'a. Na ce masa ba zan iya karatun jami'a ba saboda 'ya'yan masu kuɗi ne suke. Ni kuma bani da mai bani kuɗin mota da na siyan hand out, gashi dole sai an saka sutura masu kyau. Shi ma sai ya gazgata zance na, dan shi ma ba shi da halin da zai ɗauki dukkanin waɗannan ɗawainiya. Dan abin da yake samu ba mai yawa ba ne. Duk da wasu lokutan sukan samu ayyuka da yawa, suna samun kuɗi a business center da yake aiki. Suna typing a kwamfuta, su yi kalandu ko memo. Sai ya ce to zai samo min management in fara. Nan ma na ce ba na so, na fi son in yi school of nursing, saboda babu ruwansu da neman kayan sakawa, suna da uniform. Ya ce to shi kenan, zai binciko ya ji duk yadda ake shiga, amma an fara jin ra'ayin yayana tukunna. Yaya ya amince da shawarwarinmu kuma ya ji daɗi, musamman da Musbahu ya zo har ƙofar gidanmu da kansa ya sallama da shi, ya ƙara masa bayani, ya kuma ce zai taimaka da duk wata ɗawainiya ta kuɗin mota, sai yaya ya amince yana ta masa godiya. Musbahu da yayana ne suka haɗa gwiwa suka bani kuɗaɗen da ake buƙata na shiga makarantar koyar aikin jinya ta Malam Aminu Kano, wadda ke unguwar Court Road. Karatun shekara 3 ne, a shekara ta 3 ne kuma za mu fara zuwa asibiti koyar aiki, don haka karatu nake ta yi haiƙa. Ban taɓa samun matsala ba, cinye jarabawa nake a koda yaushe. Asibitin Malam Aminu ake horar da mu, wato koyar da aiki attachment. Ina zuwa kullum daga unguwarmu Sharifai zuwa Court Road akan ɗan acaɓa. Dan idan na ce zan bi bas to zan ɓata lokaci in makara. Haka kuɗin acaɓan kai da kai babu canji. Wata rana ko fiyo wata zan sha sai dai ƙawaye na su siya min. Duk da idan za a je siyan abinci ko shan lemu sai in gudu bana bin su, saboda kullum sai dai su siya min. Ni kuma na fara jin kunya sun gane bani da shi. Ƙawata Khadija Sani Ismail ce kaɗai bata gajiya da taimakona, kuma duk sanda ta ce mu je cin abinci na ƙi zuwa ko na sulale na gudu sai ranta ya ɓaci har ta yi ta fushi da ni. Sai in ta mata bayanin ƙarya, in ƙirƙiro uzurin da na je na ba guduwa ne ba, amma sai ta ƙi yarda don ta san ƙarya nake. Ba ita nake ji ba, sauran ƙawayenmu nake ji, don suna nuna min baƙin hali, daga baya kuma in dinga jin ƙananan maganganu cewar wai ni na cika son banza, ba na fitar da kuɗi in siya wa kaina abu, balle in siya wa wani. Sai dai kullum ni a siya min. Rashin sani ya fi dare duhu, kallon kitse suke wa rogo. Hakika ni mai yawan tsafta ce, kula da fararen kayan makarantata, kullum tsaf da ni, ina ƙalƙale jikina tas, kayana a wanke ga karin guga, ga ni duk na fi 'yan ajinmu ƙoƙari, don yawanci ni nake ba su amsa. Khadija ba za ta iya rabuwa da ni ba don ba ta da ƙoƙari sai dai gata, tunda iyayenta suna da hali. Duk wasu manyan littattafai na karatu textbooks, babanta yana saya mata duk tsadarsu. Sai na fi morarsu, don ni ce mai hazaƙar karatun ba ita ba. Da taimakon Allah da taimakon Khadija Sani nake cin jarabawa, don ba zan iya siyan littattafan nan masu tsada ba. Haka ba don Allah ya sa na iya kitso ina wa maƙwabta ba, da wata rana ba zan je makarantar ba. Saboda duk ranar da ya Husaini ya tashi ba shi da kuɗi, cewa yake in haƙura da zuwa makarantar ran da ya samu na je. Ni kuma bana so in yi fashi. Don haka da kuɗin kitson nake har haɗawa in tafi, duk da kitso a unguwarmu ba shi da tsada. Kan manya ₦30 ko 40, na yara kuwa ₦20 ne ko 10.
Ban taɓa faɗa wa ƙawayena sirrina ba, duk da yawan ƙawayen da nake da su a ajinmu mata da maza. Sai dai a yi ta hayaniya da wasa da dariya a watse. Ina taka tsantsan da harshe na a koyaushe, babu wanda a cikinsu ya san yadda gidanmu yake. Ba su taɓa zaton haka nake rayuwa ba. Sai dai sun fahimci akwai matsaloli wanda ba za su ɓoyi ba. Su yi ta zargi da sake-sakensu a ransu su kaɗai, ni dai ba za su ji daga bakina ba, kuma ba za su iya tarata su tambaye ni ba. Ni dama bana zuwa gidan kowa balle a zo gidanmu. Mu haɗu a bakin gate ne kuma mu rabu idan an tashi. Bana jin daɗin rayuwata a wannan ɓangaren, saboda bani da wata takamaimiyar ƙawa ko masoyin da zan amayar musu da raɗaɗi da zugin matsalolin da suka addabe ni. Ƙawata guda ɗaya, ita ce aminiyata, yayata, masoyiyata, wato matar yayana Abida. Muna zama ni da ita mu raba dare ko mu yini muna tattauna matsalolinmu. Ko da yaushe ina samun nutsuwa da ƙwarin gwiwa idan Abida ta bani haƙuri akan talaucin da na tsinci kaina da shawarwari. Sai in ji sanyi a raina. Tawakkali ya kama zuciyata, sai in ji ta tuno mini da nasihohin da mahaifina ya min a baya. Idan na yi haka sai in dawo cikin walwalata. Ni burina guda ɗaya ne, in gama karatu, in fara aiki, in taimaki kaina, in taimaki 'yan gidanmu. Babban matsalar ma da tafi damuna shine zaman cakuɗi a gidanmu, cikin tsagwaron ƙazanta da cinkoso. Babban burina bai wuce in ga mun bar gidan nan ba, mun bar unguwar, mun canza wani gidan. Ko da hayar ce ma mu kama gidan da muke mu kaɗai. Ɗaki na ɗaya da yara, ga ɗakin ɗan ƙarami mun cunkushe, ga shi duka yaran fitsarin kwance suke yi. Haka sun riɓa katifar sai zarni take. A dole na haƙura da katifar na bar musu. Na koma kwana akan tabarma, idan na tashi da safe sai in sallah a kai, in naɗe in jingine a lungu. Sai zan sake yin wata sallah kuma sannan in sake shimfiɗawa. Har yanzu kayana a jakar bako yake a gefen shimfiɗata. Rayuwata ba irin ta 'yan matan boko ba ce, kamar a ƙauye nake ba a birni ba, amma ban taɓa tunanin shiga hanyar banza ba. Ban taɓa sha'awar maƙalewa gidan ƙawaye ko aron kayan ƙawa ba. Na riƙe talauci na, na kama kaina, ba na sha'awar kayan wani. Daga makaranta sai gida. A gidan ma na fi zama a ɗaki kullum ina karatu. Idan ka ga na fito aiki na zo taya Abida wankan 'ya'yanta, tsarkinsu ko aikin girki. Sai 'yan gidan da sauran 'yan unguwa suka shiga yi min shaidar wai girman kai ne da ni, dan ni 'yar boko ce. Ba sa ganin fara'ar da nake musu. Kullum ina gaishe su ko ba su ganni ba. Tabbas mutum ba a iya masa, saboda ɗan adam ya kasance mai butulci. Wata ranar Litinin da misalin ƙarfe 1 na rana muna cikin asibiti. A ɓangaren marasa lafiya muke waɗanda aka kwantar da su sakamakon ƙurajen da suka feso a jikinsu. Muna biye da ma'aikaciyar jinya Metron Maryam tana ta nuna mana yadda ake aiki. Domin neman ƙarin bayani sai ta ce bari ta haɗa mu da wani ƙwararren likita wanda ya ƙware a ɓangaren fata. Ta tura wani ɗaki ta shiga, mu ma muka bi ta a baya. Da alama ɗakin ɗaukan darussa ne, saboda na ga kujeru ne zalla da allo a maƙale a jikin bango. Kamar yadda na ji ta ambaci sunansa, Dr. Shurem Imam. Mun iske shi tsaye a tsakiyar ajin tare da wasu ɗaliban likitoci guda uku, maza biyu, mace ɗaya. Da alama sun zo masa tambayoyi ne akan wasu abubuwa da ba su gane ba. Bayanai yake musu cikin harshen Turanci, kai ka ce baturen Amurka ne. Kalmomin kimiyya, wato botanical names, su yake ta ambato yana jerowa layi-layi ba tare da yana duba littafi ba. Kai ka ce shi ne laƙaba musu suna, don ya haddace su tas. Muna sake kutsa cikin ofishin yayin da zazzakar muryarsa daddaɗa take shiga kunnuwanmu. Sai du muka ƙagu mu isa gabansa don mu kalli fuskan mai wannan daddaɗan murya. Kasancewar ƙofar a cushe take da muna shiga don muna da yawa. Ga ɗalibai likitoci nan kuma suna ta ƙoƙarin fitowa sun gama ɗaukar nasu darasin. Kowa ya ƙagu ya ido huɗu da mai daddaɗan muryar nan. Ƙeyarsa kawai na fara hangowa daga nesa na tabbatar baƙar fata ne ɗan uwana, saboda ba hango jan kunne da farin gilashi irin na Turawa ba. Baƙin gashi ne tattaura irin namu na Hausawa, sai dai ya sha gyara yana ta sheƙin mai, kuma ya kwanta lambar har zuwa ƙarshen ƙeyarsa. Kansa babu hula, yana sanye da baƙaƙen kaya, riga da wando na suit, farar riga mai dogon hannu daga ciki. Ya ɗaure wuyansa da jan ƙyalle wato necktie. Da na matso ciki sai na fara hango gefen fuskarsa. Wata lafiyayyar fata na fara hangowa mai ɗauke da launi mai tsananin kyau. Irin kalar da take tsada a duniya, wato hasken duhu, chocolate color. Da na sake samun damar matsowa kusa da shi, sai ga gefen fuskarsa tar ina iya hangowa, wato idonsa ɗaya da kuma gefen hancinsa. Sai kawai na ji wata mummunar faɗuwar gaba ta far min. Ban san dalili ba, har waɗanda ke kusa da ni za su iya jiwo ƙara ajiyar zuciyar da nai. Tunda nake a rayuwata ban taɓa ganin irin wannan daradaran idanuwan ba, masu tsananin haske daga ciki, da baƙar ƙwayar ido mai tsananin baƙi.
An zagaye idon da wasu gashin ido da gashin gira masu yawa da tsananin baƙi. Ya gyara su sun yi ƙira mai kyau, suna ta sheƙi. A nitse ya waiwayo da kyakkyawar fuskarsa gaba ɗaya ya dube mu. Ba ni kaɗai ba, duk wata ‘ya mace da ke wajen sai da ta ji a ranta dama a ce wannan kadaran mallakinta ce. ‘Yan uwansa maza ma sai da suka raya a ransu dama a ce su ne shi. Ga kyau, ga ilimi. Ashe da nake hango gefen fuskarsa ban ga komai ba. Kyau mai sunan kyau, sai ka kalle shi gaba ɗayansa daga ƙafarsa har zuwa kansa. Dogon mutum ne sosai, mai kyawun sura, ba shi da ƙiba da yawa, haka ba shi da rama. Yayi kama da irin baƙaƙen Turawan nan da ake kira African Americans. Hukuncin da na yanke masa kenan, don ko kusa bai yi kama da 'yan Najeriya ba. Tabbas ruwa biyu ne suka haɗu suka samar da shi, baƙar fata da farar fata. To kaji, lallai fa. Kadai Aisha Farida ta faɗa da soyayyar likita. To ya za ta yi da tsohon saurayinta wanda yake ta faman ɗawainiya da ita? To ko ya za ta kasance? Mu haɗu da ku a kashi na gaba. Mun gode muku da jimirin saurare.